Ga takaitattun labarai daga Dala 360. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci Abdullahi Umar Ganduje da ya sasanta da tsohon abokin siyasarsa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da duk wasu mutanen da ke shirin shiga jam'iyyar. Shugaban ya yi wannan kira ne a wata ganawa da ya yi da masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC na Kano, kwanaki kaɗan bayan hukuncin Kotun Ƙoli da ya tabbatar da Abba Kabir Yusuf a matsayin halastaccen gwamnan jihar Kano. Ministan Birnin Tarayya Abuja Nyesom Wike ya ce nan ba da jimawa ba za a haramta wa motocin haya marasa fentin gwamnati aiki a birnin. Wike ya shaida wa taron 'yan jarida a Abuja cewa yin hakan ya zama dole domin kawar da ayyukan masu motoci da ke yi wa fasinjoji fashi wanda aka fi sani da 'yan one chance a birnin. A cewar, duk da cewa ayyukan 'yan one chance sun ragu sosai, akwai buƙatar ɗaukan tsauraran matakai domin kawo ƙarshensu. Majalisar Ƙungiyar Tarayyar Turai ta amince da ƙudurin ƙaƙabawa wasu kamfanoni shida takunkumai saboda hannun da suke da shi a yaƙin da ake gwabzawa a Sudan. Ƙarshen takaitattun labaran kenan. In an jima da misalin ƙarfe 1 akwai cikakkun labaran. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube, TikTok, Instagram a Dala 360 da kuma Facebook a Jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara ta nambar WhatsApp 09121684474. Karin maganar mu a yau cewa yake: ɓarawo da ɗan fari ya faɗa rijiya. Ɓarawo da ɗan fari ya faɗa rijiya, karin maganar mu kenan a yau Laraba. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, musamman wanda ya tattara min labaran, Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi, Aisha Abdulmumin ce ta sada ni da ku. Sunana Umar Ishaq Umar Sharaɗa nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360, tashar albarka.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.